Sai ta ce ba ta son Annabi, ba ta son Annabi. Annabi yana ga a wannan shedan ne ya hau kanta. Da ya shiga ɗaki ya zauna, sai ya ce mata, "To ke, tashi mana ki taho wurin mai gidan naki." Sai ta dube, sai ta ce, "Wai ma gimbiya iri na, yar sarki, in taho wurin wani kaskantaccen mutum irinka?" Duk da haka Annabi bai ce mata kafira ba. Sai tashi, sai ya taba jikinta. Yana taba jikinta, sai ta ce, "A'udhu billahi minka, Allah ya tsare ni daga gare ka." Duk waɗannan kalmomin dukansu kafirci ne duka, amma Annabi bai kafirta ta ba. Sai ya ce ta tafi gidansu, ya sake ta, ya sa a bata taguwa da zani da mayafi a matsayin tamattu'i da Allah ya ce wa matti'uhunna. Imranu dan Husaini aje a bata, aka bata. Annabi bai kafirta ta ba. Don haka lazimul kufri laisa kufran, lazimin kafirci ba kafirci ba ne. Shine lazimin dauda ba dauda ba ce. Sai ka ga bakanike mutsu mutsu, sai ka tafi Sakwata ka gaya sirikin shi, ka ce ai sirikinka ya haukace, yawo yake da dauda a Zaria. Lazimin dauda kazanta ce? A bakanike ne, yana halin aiki ne. Inda an zo za a ce yaya kuma kai haka, sai ce ai kayan aiki ne wannan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Amma ka je ka ga yadda ma'aikata suke sa kayan da in ka gansu wani sai ka ce mahaukaci ne. Ya ɗauko wando mai faci ya sa, sai kawo wani ya gagge sai ya ɗora. Ka ɗauki hoton shi ka kai wa sirikin shi, me za a ce? Ya haukace. Ashe lazimin kayan mahaukata ba hauka ba ne, sai an nemi fassara. Ina fata an gane. Jama'a, kun ji abu na farko, matasa sun jahilci me? Sun jahilci sunna, kuma ba su fahimci addini ba. Wannan yana kai su zuwa ga da sun ɗan karanta kaza sai su ce ai kaza kafirci ne. Sannan na biyu, idan amma ina so ku fahimta a nan, laifuffukan da suka jawo wannan barnar sun kasu. Akwai laifin da ke koma zuwa ga matasan, akwai laifin da ke koma zuwa ga gwamnatocin da ke kafirci da zalunci, akwai laifuffukan da ke komawa zuwa ga iyaye, akwai laifuffukan da ke komawa zuwa ga malamai. In ne muku wannan tambihin ne domin za ku ji dalilan iri-iri ne. Yanzu wannan laifi na farko, aljahalu bis sunna wa adamu tafaqquhi fi dini, laifin su matasan ne. Shine ka zama abin da Bahaushe ke cewa shege dan masara, ana goyon ka kana gemu. Masara tana goyon ɗa a baya, amma ga gemu har da furfura tun ba a abin nan yaye shi ba. Ma'ana mutum bai gama sanin ilimi ba, sai je ya shiga matsaloli masu girma. Su ne Uthaymin yake cewa yana ganin matasa bai kamata su shagaltu da wannan matsalar ba, don tafi ƙarfinsu. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Na biyu, at-tahakumu lil qawanin wal anzimatil wad'iyya, hukunci da dokoki da tsare-tsare na kafirci, su ma suna haifar da matasa su tunzura su rinka irin wannan. Shine me matashi ne ya karanta ayoyi, ya karanta hadisai, ya karanta zantuttukan malamai akan dole a aiki da shari'ar Allah, sai ta sai ga ita gwamnatin ƙasar ita kuma ba haka take ba. Wannan sai zaburar da shi, sai ƙirjin shi ya ɗumi, kan shi ya zafi, sai ta yi sai ce wannan kafirci ne. Sakamakon haka sai zarce daga cewa wannan kafirci ne, sai ce wannan shugaban kafiri ne. Daga nan fa sai ce jinin shi ya halatta a tashi a yaƙe shi. Kaga a nan kuma kenan gwamnatocin su suka taimaka. Kun fahimta? Sannan mala yake cewa alfasadul akadi, sai kuma bacin aƙida, munanan aƙidoji sun taimaka wa irin wannan. Shine mutumin da yake da muguwar aƙida, kamar me? Kamar Mai Tatsine. Mai Tatsine da ya shigo ƙasar nan, jama'a, ya shigo ne mai muguwar aƙida ne, mai ɓatacciyar aƙida ne. Duk abin da musulmi ya yi a aƙidar Mai Tatsine to kafirci ne. Duk abin da Mai Tatsine ya ga musulmi ya aikata, ko menene, sai ce kafirci ne. To ina son kusan da yawa akwai gardawa waɗanda suke cewa suna karatun Alkur'ani, mafi yawancinsu irin wannan ce aƙidarsu. Za ka ga suna da mummunar kyama ga abin da bai kai a munana kyamar da yawa ba. Ga su nan a Muciya suna zaune da Cikaji da Hayin Ojo. Sai ce baya shiga kasuwa. Me yasa? Sai ce kasuwar duk kafirci ake yi. Turan da larura ta kama shi fa, sai ga ya tattara rigar shi haka. In ya zo shiga kasuwa sai ga yana haka, wai kada ma rigar shi ta taba shagon trader wane, shi ma ya dawo gida da kafirci. Bacin aƙida, jama'a, da haka sai ta kafirta mutane.
Sannan at-ta'wilatul khati'a li ba'd al-ara wa afkari ba'd al-mufakkirin al-muslimin al-mu'asirin, munanan ta'awili na kuskure da wasu ƙungiyoyi da wasu mutane 'yan zamanin nan suke, su ne irin waɗannan tunani na Sayyid Qutb da sauransu. Bari tsaya in yi wata magana anan. Wato irin waɗannan hayaniyar da nake cewa sun fi ƙarfin matasa, matasan Kaduna sun taɓa samun kansu a cikin wannan hayaniya wadda har yanzu akwai burbushinta, ita ce akan matsalar Sayyid Qutb da su Hassanul Banna. Sai zama dukkansu sun shiga ruɗani, da waɗanda ke goyon bayan su Sayyid Qutb da waɗanda suke kafirta su Sayyid Qutb. Wato jama'a, su Sayyid Qutb ba akan shirya suke ba, kuma abin da suke a kai ba daidai ba ne, amma ba kafirai ba ne, ba a kafirta su, kuma ana jinjina musu da gwargwadon alherin da suka yi, kuma a bayyana abubuwan da suka yi wanda ba daidai ba. Kun ji abin da ya ruɗa matasa. Fiye da shekara 10 suna jin kasusuwa na, ina jinjina wa Sayyid Qutb akan wasu abubuwa, sai su waɗanda ke goyon bayan Ikhwanul Muslimina sai su ce, to gashi Albani ma ya yarda da Sayyid Qutb. Su kuma waɗancan sai su zo, dan me Albani ya yarda da Sayyid Qutb? Albani bai yarda da Sayyid Qutb ba, amma kuma Albani dole ya adalci. Sayyid Qutb ba kafiri ba ne, amma ba akan shirya yake ba. To kaga wani rudanin kuma, kai a wurinka duk wanda ba akan shirya yake ba to kafiri ne. Ba haka ba ne, ba akan shirya yake ba, kuma ba Ahlus sunna ba ne, amma ba kafiri ba ne. Kuma da Sayyid Qutb da Hassanul Banna da makamantansu har haɗawa muke da musu addu'a Allah ya ji kansu, amma ba mu yadda da tafarkin da suke akai ba, ba daidai ba ne. Yabawa kuma da muke, ba muna yaba manhajinsu ba ne, wani abu ne da suka yi wanda yake daidai ne, kuma dole sai mun yaba. To wannan lazimin aƙidan mu ce ta salafiyanci, shine ba za mu ƙika gaba ɗaya da duk alherin da ke tattare da kai ba, a'a. Don haka matasan Kaduna su ɗauki wannan a matsayin yaya ake ta'amuli. Kuma abin da ya kai mu ga haka shine mu ma mun zauna gaban malamai ne mun koya. Su kuwa littattafai suke samu. Wannan ya samu littattafan Sayyid Qutb ya karanta, da haka Sayyid Qutb ya zama mishi gwarzo. Wannan ya samu littattafan Rabi'u ya karanta, shi kuma Rabi'u ya yi rugurugu da Sayyid Qutb, don haka sai su bi sai su ruɗa ku. Amma kuna buƙatar ku je ku zauna ne da waɗannan malaman, sai ku ji me suke cewa. Suna cewa Allah ya ji kansu ko ba sa cewa Allah ya ji kansu? Suna cewa. To amma kai da ka karanta nan yana faɗin ɓarnar da ke cikin Fi Zilalul Qur'an, ɓannar da ke cikin At-Taswirul Fanni, ɓannar da ke cikin Ma'alim fi Tariq. Kai sai ka ɗauka to tun da ya bayyana wannan ɓarnar, to lazimin wannan bayanin ya kafirta shi. Bai kafirta shi ba. Da matsalar kenan jama'a, kamar da na faɗa muku anan, mu kanmu mun shiga cikin ruɗani da yawa irin wannan. Amma daga cikin taimakon da Allah ya mana shine da muka fara zuwa muna haɗuwa da waɗannan malaman, sai muka fara fahimtar da yawa lazimin abin da suke rubutawa to ba lazimin hukuncin da kuma ke bayuwa game da wannan abun ba ne. A ƙarƙashin wannan akwai wata mai magana mai girma da zan samu in shigar da ta dangane da haɗarin barin ɗaliban ilimi ba tare da ana zuwa ana haɗa su da manya-manyan malaman duniya suna jin su suna ganin su su ne musu kyakkyawar fahimta ba. Ya taimaka wajen haifar da waɗannan ainihin fitintunu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Jama'ar musulmi, wannan mas'ala mas'ala ce wadda yake ta kai matuƙa. Lokaci kuma kasir ya ainihin ƙure wannan na ɗaya, da haka za mu sanya ƙasar na biyu insha Allahu ta'ala, sai mu ci gaba da wannan lacca. Da nan muke cewa wannan shine ƙasar na uku, sannan ƙasar na huɗu shine zai biyo baya a yanzu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Malam, ni dai ɗan ba zan iya riƙe shi ba, amma kuma ɗan yana nan dai bai da wani gata, amma yana nan a shi na aikin musulunci.
To kamata ya samu waɗanda za su riƙe shi. Kuma waccan magana da kika faɗa ai ba ƙarya ba ce, cewa in ya girma zai kashe uwar. Wannan kan abu ne sananne dama gare su. Amma dangane da abin da ya shafi yaron, tun da ke kin yi kukan baki iya riƙe shi, to kamata ya ku yi tunanin wane ne zai iya riƙe shi.
Yana gurin uwan shi, amma ba zai
Ana buƙatar dai a samu wani wanda yana wurin uwa amma za a rinka kula da shi.
Ba mai kula da shi, malam, wallahi.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mishi wanda zai kula da shi.
Bakin cikin ya kai ta wata tarbiyya.
Ba komai, Allah zai kawo mishi in Allah ya so. Kuna ga Annabi, abin da Allah ya ce mishi, "Alam yajidika yatiman fa'awa." Allah bai same ka maraya bai rungume ka. Me yake nufi? Yaro ne yana ciki uba ya rasu, uwar ta haife shi shekaru kaɗan sai kuma ta kwanta ta rasu, kaka ya riƙe shi ya rasu, kawu ya riƙe shi.